Ce ma suka tsaya a wani sai sai da ya kama annabi. Bai isa ai maulidin Annabi Muhammadu ba. Ka sake dubawa hadisi Annabi da yake cewa addibu auladakum ala salasi hisani, hubbu ko hubbi ahli baitihi wa tilawatul Qur'an. So Annabi, ku koya ma yaran ku ɗabi'u guda uku. An farko, ku koya masu son Annabi. To malamai suka ce alamatu hubbi shay'in kasratu zikrihi. In dai kana son abu, to kullum kana cikin ambaton wannan abin ne. In kana son abu, to kullum kana ambaton wannan abin ne. Kaga sai a koya ma yara siyarar Manzon Allah, a koya masu tarihin yaƙoƙin Manzon Allah, yadda Sayyidina Abdullahi ibn Mas'ud ya ce muna biya ma yaranmu yaƙoƙin Manzon Allah yadda muke koya musu Alƙur'ani, don su so Annabi, su koyi da Manzon Allah. Haka ake son Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam, yan uwa, a cikin halittun Allah babu kamansa. Allah bai yi kamar shi ba, kuma ba zai yi kamar shi ba. Idan kana so ka gwada ma mutane Manzon Allah da girman Annabi sallallahu alaihi wasallam, to kada ka ɗauko Annabi, ka ɗauko wani mutum. Annabi na nan dama, wani mutum na hagu, ka ce za ka gaya masu ga misalin mutum, ga misalin Annabi. Ba haka. In kana so ka nuna wa mutane Manzon Allah, ana ji da kyau, za ka ɗauko Annabi ne sallallahu alaihi wasallam, kar ka ɗauko wani mutum. Ana ji da kyau? Sai ka ɗauko wani annabin Allah cikin annabawan Allah, sai ka ije shi a gefe, sai ka gwada su. Idan ka gwada su, za ka gane wane ne ya fi. In ka gane Annabi ya fi, sai ka ije wannan annabin, sai ka ɗauko wani manzo cikin manzannin Allah, sai ka gwada su. In ka ga wane ne ya fi, Annabi ya fi, sai ka ije shi. Sai ka ɗauko ɗaya cikin ulul azmi, ka ije shi, ka gwada shi da Annabi. In ka ga Annabi ya fi, to sai ka bar shi. A tarihi na Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, muna
Akramakallah, barka da isuwa.
Bismillah, bismillah, bismillah. A tun da iso a zauna, bismillah. Idan kana so ka gwada Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba da wani mutum.